يجري القضاء وحكم الله نرضاه، والمرء يصبر إذعانا لمولاه. تأتي الحياة بأهوال مفزعة، والله يعظم في البلوى عطاياه. حكم الإله على الدنيا وزخرفها أن الفناء لمن فيها كتبناه. عز الفراق.
محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Wa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan yammaci na Litinin 23 ga watan Dhulhijja a shekara ta 1434 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda daidai da 27 ne ko da 8, 28 ga watan 10 a shekara ta 2013 a lissafin miladiya. A ci gaba da karatunmu na littafin A'lam as-Sunna al-Manshura na Sheikh Hafiz bin Ahmad al-Hakami, za mu tashi yau insha Allah a tambaya ta nawa ne nan wuri na ba lambobin. To bismillah, hukumul aini dai ko? Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى: ما حكم العين؟ قال النبي صلى الله عليه وسلم: العين حق. ورأى جارية في وجهها سفأة فقال نعم.
صفعة.
ورأى جارية في وجهها صفعة فقال: استرقوا لها فإن بها النظر.
نعم.
وقالت عائشة رضي الله عنها: أمرني النبي صلى الله عليه وسلم.
أمرني النبي.
نعم. أمرني النبي صلى الله عليه وسلم أو أمر النبي صلى الله عليه وسلم أن يسترقى من العين. وقال صلى الله عليه وسلم: لا رقية إلا من عين أو حمى. وكلها في الصحيح، وفيها أحاديث غير ما ذكرنا كثيرا. ولا تأثير لها إلا بإذن الله. وقد فسر بها قوله عز وجل: وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر.
نعم.
عن كثير من السلف رضي الله عنهم.
نعم. To wannan babi da za mu shiga, ko da yake dai bai buɗe da abubuwa da yawa ba a cikinsa, abin da ya tambaya ma hukumul aini, mai hukuncin al'ain. Cikin abubuwan da muka karanta a baya mun wuce wannan kalma kuma mun yi magana a kanta dangane da abin da ya shafi ma'anarta. Mafi kyau dai wanda ake faɗa da Hausa shine wanda ake cewa kambun baka. Yawwa, tana da bambanci da kalmar maita da tafi yaɗuwa a gun mutane. Yau maita daban, maita a babun gefen sihiri take. Wannan ko kambun baka wani abu ne da ke da alaka da wani nau'i na ko jarrabawa zan iya cewa da Allah ya yi wa wasu mutane waɗanda suna da wani abu, ba wani abu ne na sihiri ba a idansu, amma Allah ya halicce su da wani yanayi in suka ga abu ko ya ba su sha'awa ko hassada take da ƙarfi a idansu, to sai wani abu marar kyau ya samu abin da suka gani ɗin. Yakan faru ko saboda ban sha'awa ko saboda adawa, duk yana aukuwa. To wannan kafin mu shiga cikin abin da ya kawo mana dangane da hadisai ɗin, yana da kyau mu ji me wabin nan wannan magana ta shin da gaske ne akwai kasancewar hadisin farko da ya kawo mana a ciki amsa ce ga dukkan abubuwan da suke wato na wasu ra'ayoyi marasa kyau. Mu karanta mu ji dai hadisin farko tukuna. Abin da ya faɗa shine ma hukumul aini, me hukuncin kambun baka. A wajen jawabi ya ce qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Kun ga nan bai ce a kambun baka amsar saka za malamai sun saba da irin wannan wanda galibin aka tambayi hukunci abin da ake kawa kenan. To a babun aqida dama galibi Duk abin da ake so a sani na aƙida ana samun sa ne daga ina? Daga nassoshi ne na Qur'ani ko sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ko da wannan, to baka buƙatar ka kawo wani zance. Wannan yana daga cikin hanyar da al-Imam Ahmad bin Hanbal ya saba bi, kamar da muka yi magana kwanaki akan Ahmad bin Hanbal rahimahullahu tabaraka wa ta'ala. Daga cikin hanyoyinsa akwai in bai samu hadisi sahihi ba, yakan ɗauki mai ra'ayin sahabi. To kuma banda wannan, yana da wani uslubi shi, kasancewar a zamaninsa sun yi ta taɓurza da mutane 'yan harkar ilmul kalami da zaurance da falsafa, wanda galibi yayi wannan abin yayi tasiri hatta a cikin matsalolin fiqihu da aƙida. Dama can harkar aƙida ne asalinsa, to amma ya shigo cikin hatta fiqihu. Za ku ji ana cewa ashabur ra'ayi, ai ko ashabur ra'ayi su ne masu mai da hankali kan harkar ƙiyasi fiye da mai da hankali kan nassi. To wajen mai da martani ga irin wannan tunani, al'imam Ahmad a zamaninsa ya ɗauki wani tsari: duk wanda ya masa wata tambaya akan wata matsala, in dai matsalan nan akwai nassi a kanta ƙuru-ƙuru, to ma baya ce maka hukuncin shine kaza, shine kaza, saboda sai kawai kawo ma aya sai barka sai tafi. Galibi haka yana daga cikin uslubin al'imam Ahmad bin Hanbal. To a nan wurin shine abin da malamin ya mana ana da aka tambaya ma hukumul aini, mai hukuncin kambun baka, bai ce hukuncinsa ya halatta bai halatta ba, sai kawai ya ce ƙalan nabi sallallahu alaihi wasallam. Amma amsar da take cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan wacce ce? Cewa al'ainu haqqun, al'ainu haqqun, kambun baka gaske ne. To kaga wannan hadisi kuma muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Kuma har Ibn Hajar yake ta'aliki, domin yadda yake a riwayar Bukhari ba iya nan ya tsaya ba, ya ce ne al'ainu haqqun wa naha anil washmi, haka yake a Sahih Bukhari. Amma a Muslim da Abu Dawud sai suka tsaya iya wannan lafazin cewa al'ainu haqqun. Kaga nan wanda yake bin misali abin da ke hannunku na ta'aliƙin malaman da suka yi aiki a littafin, galibi za su sai maka muttafaqun alaihi. To in ka koma Bukhari da Muslim, za ka ga a Muslim haka yake, iya wannan ya tsaya, al'ainu haqqun. Amma a gun Bukhari ya ƙara ko ya zo a cike cewa al'ainu haqqun wa naha ai annabiyyu sallallahu alaihi wasallama anil washmi. To shine hal Ibn Hajar yake cewa tare da cewa da Muslim da Abu Dawud dukkansu sun ruwaito ne ta hanyar Abdurrazaq San'ani, Abdurrazaq San'ani kuma ta hanyarsa Bukhari ya ruwaito wannan hadisi. Shi kuma kaga tun daga lafazin Bukhari ya su suka gutsire iya wancan, kasancewar shi ma magana ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma la'alla hikimar haduwar waɗannan abubuwa guda biyu ko jumlolin guda biyu, ko ba su fahimci hikimar bane, sai suka tsaya iya wannan idan suna magana akan abin da ya shafi aini. Da suka zo babun aini kawai sai suka kawo iya al'ainu haqqun, sai ba su faɗi wani ha'anil washmi ba. To shine Ibn Hajar shi a nasa bayanin yayi ta bayanin cewa la'alla sababin alaƙar da take tsakanin ain, wato kambun baka, da kuma washim. Menene washmu? Washmu shine abin da muke ce ma shantu. Da mun san shantu, ko kuma shantu ko abin da Turawa suke ce ma tattoo, wanda za a caccaka abin nan allura a jikin mutum, sai jini ya fito, sai a mai da kwalli a kai, sai ga wurin yayi baki. Bayan yayi kore kore sai kuma ya koma baki. In farar fata ce takan yi kore, sannan kuma sai koma baki. Mu kuma bakar fata galibi bayan jinin ya tafi an sa kwallin, to sai ya zama baki. Shine za ga an yi zane da ake cewa kalangu ko yar Katsina. Ai kun san ta ko? Yawa, ana yi a nan, ana yi kuma dai a baki, kamar da wasu Fulani, kowa da irin dai gwargwadon al'adu dai da suke. Wasu kuma suna yi a zane haka, a zana wa mutum maciji, wani kunama, wani mai haka a hannu. To wannan abun shine har Ibnu Hajar yake cewa galibi hikimar da ta sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa waɗannan kalmomin guda biyu shine masu yin washim akwai masu aƙidar cewa suna yi ne don su kau da kansu daga kambun baka, in an kalle su ba abin da zai faru. Wani sai ce ya munana kansa saboda kar ma ya ba da sha'awar, don kada ciwon abin ya same shi. Saboda galibi idan mutum ya baya wa wani sha'awa shine abin yake samunsa. To sai ya fito da sura mummuna ko ya kansa wannan abin.
Ko da sigar zai bayyana kamar ado, amma ba ado ba ne, la'alla ba zai ba da sha'awa ba ga wannan wanda ya gani din, don haka sai kau da kansa kuma ba abin da zai same shi. To shi yasa sai ce munasabar kenan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hada wannan, bayan ya ce al'ainu haqqun, sai kuma ya ce wa naha anil washmi, ai kada mutum ya washm domin ya ture wato al'ain. Amma Bukhari da Muslim da kuma Abu Dawud sai ba su kawo wannan ɓangare din ba. Wannan da yake nan. Akwai maganganu da malamai suka yi dangane da shin wannan magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'ainu haqqun, ma'ana thabitun mawjudun, shine abin da ake nufi, tabbace ne akwai shi, ba ƙarya ba ne. Saboda wannan kamar da Malam Al-Qurtubi Abul Abbas, mun san Qurtubi akwai mutum biyu mashhurai, manyan malamai dai da yawa, akwai Qurtubi domin ana nasabta su ne zuwa ga garin Qurtuba. Qurtuba har yanzu tana nan a ƙasar Spain, inda da Andalus ta da, shine ake ce ma Cordoba a yanzu. To duk wanda ka ji daga wannan garin an ce masa Al-Qurtubi. To Qurtubi mai tafsiri, Muhammad bin Ahmad ibn Abu Abdullah Al-Ansari shine mai tafsiri. Wani akwai kuma mai sharhin ko mai ta'aliki akan Sahihi Muslim, shine mai Kitabul Mufhim, sunansa Al-Mufhim a lima ashkala min talkhisi kitabi Muslim. To shine Abul Abbas Al-Qurtubi yana cewa ai abin da wannan hadisi ke nufi na al'ainu haqqun, ya ce thabitun mawjudun la shakka fihi, ya ce wa hadha qawlu ulama'il ummati, wannan shine kaulin malaman wannan al'umma baki ɗayan su, ma'ana jumhurin malaman musulunci ra'ayinsu shine kambun baka gaskiya ne. Yace wa madhhabu ahli sunnati, kuma shine madhhabar ahli sunna, ma'abuta sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wa qad ankarathu tawa'ifu min al-mubtadi'a, wasu ƙungiyoyi daga cikin masu bin hanyoyin bid'a sun ƙaryata wannan abu. Yana nufin Mu'tazilawa, don Mu'tazilawa su ne suka shahara da dukkan abin da ba za su iya gwada shi da hankali ba sai su ce ƙarya ne, ba ruwansu da nassi, ko nassi ya zo a kai ko bai zo ba. Wannan aƙida ce marar kyau mummuna da ta shigo wa mutane ta hanyar waɗannan wato Mu'tazilawa, kuma har gyauransu na zamanin yanzu masu cewa ba ruwansu da hadisai sai Ƙur'ani, asalin fikirarsu daga waɗannan take. Tare da cewa Mu'tazilawa suna amfani da ayoyin Ƙur'ani da hadisai, amma sai hadisin da ya dace da fikirarsu. In ko ya saba wa fikirarsu to za su iya ƙaryata shi. Kun san kisar Amr ibn Ubaid da na sha gaya muku ita ko? Kun sani ba ko kun manta Amr ibn Ubaid da na maku labarin sa dangane da Amr ibn Ubaid shine wanda ya taya Wasil ibn Ata da ya same shi daga baya suka kafa wannan ƙungiya da ake cewa Mu'tazilawa. Shine basu yadda, kun san aqidar su basu yadda da kaddara ba, suna cewa dan adam shi ya halicci aikinsa. To shine da aka bashi labarin hadithin nan na huɗu da muka karanta na Arba'un Nawawiyya, inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan. Ya karanta wannan hadithin, tunda a hadithin ana tabbatar da mala'ika zai zo, za a umarce shi da abubuwa huɗu ɗin nan, bi katbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyun aw sa'idun. Kaga wannan akwai tabbacin kaddara. To sai ya ce wannan hadithin shi bai yadda da shi ba. Shine har ya faɗi sunan tabi'in da ya ruwaito hadisin, ya ce da wannan tabi'in zai zo in gan shi ne da shi ya gaya mun, da na ce wannan ƙarya kake. Har ya ce da Ibn Mas'ud zai zo gabana yanzu ya gaya mun wannan hadisin, ya ce Annabi ya ce kaza, zan ce tafi ƙarya kake. Sai ce kai da Annabi sallallahu alaihi wasallama zai zo shi da kansa ya gaya mun wannan hadisin, zan ce ba zan karɓa ba. Shi nan bai iya faɗin kalmar ƙarya ba dangane da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya hana bakinsa ya faɗi ya nasabta ƙarya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ce ba zan karɓa ba. Sai kuma ce kai da Allah ne zai gaya mun wannan hadisin cewa yana rubuta ƙaddara, da na ce ya rabbi laisa ala hadha akhadhta alaina almithaqa. Wai haka zai gaya wa Allah, wai ya Ubangiji ba akan wannan ka karɓi alƙawarin mu ba, don haka ba ruwana da wannan zancen. Idan mutum dama harkar in bid'a ta yi kankama a zuciyar mutum, duk abin da kawo masa na dalili to ba zai karɓa ba. To wannan dama su ne suka kawo mutane irin shi yasa su a gunsu da azabar kabari, cewa ana mutum tambayoyi a kabari kuma ana masa azaba, duk Mu'tazilawa ba su yadda da su. Kaga kenan ashe min babin aula irin abubuwa har sihiri sun ce ƙarya ne, baya yiwuwa, ma'ana ba shi da waƙi'i a ƙasa, in ba a yin sihiri yana kamawa, ba su yadda da wannan ba. To kaga wanda bai yadda da sihiri ba, wannan ma ba zai yadda da shi ba. Kambun baka ko yau. To shi yasa ya kawo ce wannan wa qad ankaratu tawa'ifu min al-mubtadi'a wa hum mahjujuna bil ahadithi.
Muna musu hujja, kuma hujjar hadithin nan ta kama su, da kuma wani nususu sariha, da nassoshi sariha kuru-kuru wanda suke bayyane, alkathira, masu yawa, kuma as-sahiha, ingantattu. Yace wa bima yushahadu min dhalika fil wujudi, da abin da ake gani kuru-kuru a wato yanayin mutane da halitta yau da kullum, a ji wannan wani abu ya same shi, wannan wataran wani abu ya same shi, wannan samamman abu ne, da haka ba abu ne da mutum zai inkari ba. To akwai wata magana da na so in kawo mana mai kyau da Ibn Hajar ya kawo daga Almaziri. Ya kawo wasu ka'idoji masu kyau guda uku. Yake cewa idan mutum ya riƙe wannan, ya ce duk abin da ba muhal ba ne a hankalce. Mai muhal? Abin da hankali ba zai ba, a ma'ana abin da ba zai yiwu ba samsam shine muhal, abin da ake ce ma impossible. Duk abin da ba zai yiwu ba ne, kuma sannan a bai bata wani abu na wani dalili na hankali ba, bai bata wani dalili kuma na shari'a ba, sai shi babu dalilin da zai sa mutum ya inkarinsa, musamman shi ba shi da dalilin da zai nuna cewa abin ba haka yake ba, kawai shi bai yadda ba ne. Duk abin da kawai kake gani dan wai baka ga alamarsa kuru-kuru a jikin wani ba, ka ce eh tabbas abu kaza da ya faru daga kaza yake, don haka ban yadda ba, wannan suka ce ba hujja ba ce. In kana da dalilin abu kaza baya faruwa, to dalilin zaka kawo. Wanda ko ba shi da dalili akan korewar abu, to idan nassi musamman ya zo ya tabbatar da shi, ya kamata a ce girmama nassin nan ya sa ka karɓi abin nan kai shiru. Don haka wannan na faɗi wannan ne don ya taimaka mana, ka'ida ce umumin a kowanne babi. Karka ce komai sai ka ga ya karɓu a hankalce sannan za ka yadda da shi. A'a, in dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi abu ya tabbata a hadisi ingantacce, to ya kamata kai wa kanka qiyamul laili, kar ka karyata abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yadda da shi kuma ya ambace shi. Shine har yake cewa fa kam min rajulin adkhalathu al-ainu al-qabra. Yace da yawa daga cikin mutane da muka samu daga ainu kawai sun mutu, irin wannan kambun bakan wani ma mutuwa yayi. Yace wa kam min jamalin zahirin ahallathu al-qidr. Yace da yawa kuma an sami wato raƙumin da ake hawansa sai gashi ya faɗa tukunya, ma'ana wani saboda ainu, domin har a dabbobi yana aukuwa a gun wani. Wani in ya ga dabbar ka kawai ta bashi sha'awa ko wani abu da ya shiga, wannan abu na faruwa. In har saboda hassada ma abun na faruwa, to me ya kawo? Ai kaga min babin aula magana sha'awa ma wani abu ya faru. Yawwa, akwai waɗanda hassada su ta yi muni a idansu, suna ganin abu, dan me Allah zai wani alheri, dan me zai zama kaza, dan me zai, sai bakin ciki ya kulli mutum a zuciya, sai hankalinsa ya tashi. To akwai wanda bakar hassadar da take idansa takan sa har wani mummunan abu ya sami wannan wanda yake hassada din. Allah maɗauki ya sauƙi. Sai yake lakin zalika bi mashi'atillah, amma duk wannan yana faruwa ne da mashi'ar Allah, kamar da Allah maɗauki faɗa, wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idnillah. Domin duk abin da zai faru da sihirin nan da kambun bakan da ma maitar da menene, duk abin da Allah bai nufi ba ba zai same ka ba. Shi yasa kar mutum ya bari ya dogara ga wani abu wanda ba Allah din ba. Ka kama Allah, ka yadda da Allah cewa ba mai maganin komai ya fidda kai daga damuwa in ba shi ba. Shikenan sai ga cewa ko an shirya maka komai ƙarfin sihirin da tsafin da za a aiko maka, wallahi sai Allah ya harbar da shi wani wuri, kana zaman ka lafiya, kuma Allah ba zai taba ka da wannan abun ba. Sai ce wala yultafatu ila mughridin an shar'i ko mu'ridin an shar'i wal aqli, kar a lura da maganganun waɗanda suke bijirewa daga maganar shari'a da kuma hankali. Yace ya tamassaku fi inkari zalika, wanda yake riko da irin waɗannan abubuwan ya ko kuma yana riko da wajen inkarin wannan abun bistibadin laysa lahu asl, ta hanyar korewa abin da ba shi da asali. Ma'ana korewa ce wadda ba ta da asali, kawai mutum ya ce abu kaza ba zai yiwu ba, ai ba a taɓa ganin kaza ba, ba tare da ya kawo dalili ba. Sai ce fa inna nushahidu min khawasil ahjari wa ta'thiri sihri wa sumumil hayawanati ma yuqda min hal ajab. Yace akwai abubuwa mu mun ga iri da yawa na abubuwan wannan abin da suka faru wanda yake zai gama da wato mamakin mutum, ma'ana zai hukunta lalle kowa ba ma zancen kai mamaki. Sai ce wa yatahaqqaqu anna kulla dhalika fi'lu musabbibi kulli sababin. Amma babban abin da zaka kula da shi shine wannan aiki ne na wato mai sabbaba dukkan sababi. Wa mai sabbaba kowane sababi? Allah subhanahu ta'ala. Don haka kar ka fidda shi daga aikin Allah, kar kuma ka saurari wanda zai ce ba daidai ba ne irin wannan abu.
Shine sai yake cewa har yanzu wala yultafatu aidan ila qawli man qala min al-muthbitin lil aini. To akwai kuma wasu wanda suke cewa i al-ainu haqqun ɗin, to amma kuma sai su dangana abun zuwa ga wani abu, sai su ce wai shi mai kambun bakan a idansa wai wani summu ne a idansa, in har ya kalle ka sai summun ya fito kamar yadda na keke ruwa ke fitowa daga bakin maciji, wannan yawon maciji da ke fitowa wai kamar haka ne. To shine shi ma yake cewa wannan duk ba haka ba ne. Tasiri ba tasiri ne mubashir daga wani abu da ke fitowa daga jiki yake taba jiki ba, a'a, tasiri ne wanda Allah Maɗaukaki ke halittarsa haka sakamakon abin da ke cikin zuciya da kuma dai nufin Allah subhanahu wa ta'ala. To Allah sai mu bashi dai wannan, mu je kan ci gaba da karanta littafin namu gwargwadon abin da ya kawo mana. Mun dai fahimci wannan hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana hadisi ne ingantacce cewa al'ainu haqqun, kada mutum ya zo yana ƙaryata al'ainu. Yace wara'a sallallahu alaihi wasallama jariyatan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga wata yarinya ko wata baiwa, din da sunan jariya ana itlaqin sa akan yarinya ko budurwa ko kuma wato wadda take baiwa. Fi wajhiha saf'atan ko saf'atun, ra'a jariyatan fi wajhiha saf'a. Saf'a din mubtada ne mu'akhkhar, fi wajhiha kuma shine jarun, wannan shine jaru majrur, shine khabar din muqaddam. A jumlar kuma abin nan fi mahalli nasbin sifa ce ga jariya, tunda ya ce ra'a jariyatan sai ce fi wajhiha saf'a, to wannan jumlar sifa ce ta jariyatan. To me ake nufi da saf'a? Ya ce ya ga wata yarinya a fuskarta akwai saf'a. Malamai sun fassara saf'a ɗin nan da cewa launi fari-fari, wasu suka ce baki-baki. Ibn Hajar ya ce dai ana itlaqin wannan lafazi ne ga duk wani launi da ya saba wa launin jiki, shine wato saf'a. Mana idan mutum baki ne to sai a samu sai wani fari-fari ko wani abu ya fito daga fuskarsa ko jaja-jaja, duk abin da ya canza maka asalin launin jikinka shi ake ce ma saf'a, kamar da Ibn Hajar ya fassara. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wannan saf'a a fuskar wata yarinya, sai ce istarqu laha, ku yi mata ruqya, ma'ana ku nemi mai mata karatu a karanta mata abin da zai tafi mata da wannan. Wannan ya nuna mana ashe ruqya ana yi saboda me? Saboda aini, kambun baka. Shi yasa ba wai sai iya tabin aljanu da kuma abin da ya shafi tabin hankali dai wanda za a ce ko na sihiri shine kawai ake wa ruqya ba. Asalin ruqya kowanne ciwo ane masa, ko cikinka ne ke ciwo ka yi ruqya. Nabi sallallahu alaihi wasallam yakan dora hannunsa akan cikinsa, adhhibil ba'sa rabban nas washfi anta shafi la shifaa illa shifa'uk shifa'an la yughadiru saqama. Yakan dora hannunsa ko akan hannun wani wanda ya je ya yi ruqya, wannan shi ma kansa ruqya ne. Domin ma'anar ruqya shine addu'a da za a karanta daga Qur'ani ko hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama domin maganin wata cuta. Don haka ashe kenan wannan ya nuna ana yin ruqya ko da akan bumbaka, ma'ana wani abu dai mummuna da aka ya samu mutum. Sai ce fa inna biha nazra, domin kuwa kallo ya shafe ta. Nazra ma'ana idan wani ne ya kalle ta wannan abun ya faru. Kaga shi kansa wannan tabbatarwa ne ga ainun cewa wani in ya kalli wani, wani abu na faruwa marar kyau. Kaga ya fassara abin ya ce fa inna biha an-nazra. To sai ce wa qalat Aisha radiyallahu anha, Aisha radiyallahu ta'ala anha ta ce amarani nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarce ni, ya umarce ni. Au ko kuma wannan shakka ta mai riwaya ce, wanda ya ruwaito daga Aisha ne yake kokonto, shin cewa ta yi amaranin nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ko kuwa amaran nabiyyu sallallahu alaihi wasallama an yustarqa min al-aini. Wannan yana nuna mana wato kirdadan da kuma mai da hankalin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma waɗanda suka ruwaito hadisai daga gare su wajen kiyaye lafazi. Menene bambanci tsakanin wannan jumla ta farko da waccan? Bari mu fassara. Ta farko cewa ta yi amaranin nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, ma'ana an yustarqa min al-aini ko an astarqiyahu min al-aini. A jumla ta biyu kuma amara nabiyyu sallallahu alaihi wasallam an yustarqa min al-aini. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi umarni, kan bata ce ni ba, bai umarce ni ba, a'a yayi umarni a yi masa ruqya min al-aini.
Daga kambun baka. Mun fahimci wannan? Wannan ya nuna yadda ɗaliban sahabbai da su sahabban suke kula da lafazin hadithi. Kaga saboda kokwanton da mai riwayar yayi, sai ya faɗi duka guda biyu. Shin haka ta ce masa ne ko wancan magana ta faɗa? Saboda kowace tana da ma'ana daban. In na farko ne, Aishan aka umarta cewa ita ta yi, radiyallahu ta'ala anha. Na biyu kuma an umarta ya Annabi sallallahu alaihi ya umarci Aisha ne cewa ai masa, sawa'un ita ko wani daban. Ai kaga akwai bambanci, kuma duk kowanne da nasa hukunci din. Wannan ya nuna ashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan nemi shi ma ruqya, ana yi masa, yakan yi kuma ruqya sallallahu alaihi wasallam, tunda mun ga Jibrilu ya masa ruqya kamar da muka karanta a baya. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma: la ruqyata illa min ainin aw humma. Babu ruqya sai wadda ake yi domin maganin ain, kambun baka, aw huma, ko abin da yake sakamakon dafi na cizon ko maciji, harbin maciji ko harbin kunama, saran maciji ko harbin kunama. Shi ma wannan mun karanta shi a baya. Yace wa kulluha, waɗannan hadisai da ka ji na karanto na kawo maka gaba ɗayansu, fi sahihi, suna cikin sahihin hadisi, wato Bukhari. Galibi idan malamai suka faɗi fi sahihi, kowa na da istilahi. Al-Imam Muhammad bin Abdulwahab a cikin Kitabut Tauhid, wanda suka yi sharhin littafinsa, suna cewa in ya ce as-sahih, wani gun yana nufin Bukhari, wani gun yana nufin Muslim. Da haka shi yana nufin hadithi ingantacce, amma kuma ko Bukhari ko Muslim yake nufi galibi. Yau to wani gun kuma wasu in suka ce fi sahihi suna nufin Bukhari, wani kuma in ya ce fi sahihi yana nufin Muslim. A dunkule dai ba sa fita daga wannan ko wannan. Da haka hadithi ne dai ingantacce. Yace wa fiha ahadithu ghairu ma dhakarna kathira. Yace akwai hadithai dai da yawa waɗanda ma ba mu ambata ba a wannan babi ɗin. A cikin littafinsa shi Malam Hafiz Alhakami, Ma'arijil Qabul, ya yi maganganu fiye da wanda ya kawo a nan, da hadithai kuma da yawa, kamar da dama ya saba. Ya kawo hadithin wanda ya ambata a cikin wani littafi ƙarƙashin baitocin da ya kawo: thumma ruqa min hummatin aw ain, fa in takun min khalisil wahyaini fa dhaka min hadi nabiyyi wa shir'atihi, wa dhaka la ikhtilafa fi sunniyatihi. To a ƙarƙashin wannan sai ya ci gaba da sharhi, ya kawo hadithin Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah daga Asma radiyallahu ta'ala anha, da take cewa: qalat ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna bani Ja'farin, ko inna, inna bani Ja'farin tusibuhumul ain. Yace ‘ya'yan Ja'far nan, wace Asma'u ake nufi? Asma'u bintu Umais, domin matar Ja'far ce, Ja'far ibn Abi Talib yayan Ali ibn Abi Talib ne, shekara 10 ne tsakaninsu, babban wansa ne, tsakaninsu ma shekara 10. Shine ya mutu a yaƙin Mu'ta, wanda bayan mutuwarsa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dama su uku ne shugabannin yaƙin, da Ja'far ibn Abi Talib da kuma Abdullahi ibn Rawaha da kuma Usama ibn Zaid, abin nan Zaid ibn Haritha. Yace waɗannan mutum uku, in wannan ya rasu wannan ya karɓi tuta, in wannan ya rasu wannan ya karɓi tuta. Ja'far shi aka fara kashewa, shine ake ce masa Ja'far at-Tayyar. To matarsa ita ce Asma bintu Umaisi. Bayan rasuwarsa a wannan yaƙi sai Sayyidina Abubakar ya aure ta, shine ta haifan masa Muhammad ibn Abubakar. Bayan nan kuma sai Ali ibn Abi Talib ya aure ta, sai ta sake dawowa gidan kanin mijinta na farko, shine Ali ibn Abi Talib. Kun ga kenan tana da Abdullahi a can gidan Ja'far, tana kuma da Muhammad a gidan Abubakar, na'am, a gidan Abubakar radiyallahu ta'ala anhu. To sannan kuma tana da Abdul, tana da wani Aun tare da Ali, sun haifi shi kuma sunansa Aun. Kaga ta haifi 'ya'ya uku, kowa da ubansa. Kuma wannan ya nuna mana alaƙa mai kyau tsakanin waɗannan bayin Allah. Idan da Abubakar radiyallahu ta'ala anhu baya shiri ko baya da ƙauna ga ahlul baiti, wanda su Jafar ibn Abi Talib yana ciki, bal shugaba ne daga cikin ahlul baiti, da bai auri matarsa ya riƙe 'ya'yansa ba. Bayansa kuma sai ɗan uwansa bai ce to tunda ma Abubakar ya auri wannan matar har abada ba ni ba ita ba. Kaga Aliyu ba halinsa ba ne, ya nuna maka shi ma ya yarda da Abubakar. Duk haka suke zauna da haɗin kai da son juna, saɓanin yadda a yanzu, ko in ce A wasu aƙidun ake ƙoƙarin nuna wa mutane cewa abun ba haka yake ba. Allah maɗauki kyauta mana, musamman aƙidun masu bin hanyar Shi'a. Ya kawo kuma hadisi yau, to shine sai take tambaya: inna bani Ja'farin tusibuhumul ain, afa astarqi lahum? Shin na neman musu mai ruqya wanda zai musu karatu? Qala na'am. Sai ce eh, falau kana shay'un yusbaqu alqadar ko yasbiqu alqadar la sabaqathu al-ain. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan. Shi ma akwai riwayar wannan lafazin a Muslim, nan bai kawo mana shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa eh, ki sa a yi musu karatu, a yi musu ruqya, domin kuwa inda akwai wani abu da zai riga kaddara to da kambun baka ne. Kaga wannan shi ma yana ƙarfafa mana maganar cewa abun ba ƙarya ba ne. Amma kuma tunda an kawo lau, ya nuna kenan bai riga kaddarar ba. Mun gane abin ko? Yawwa. Ma'ana me ma'anan ya riga kaddara? Ma'ana ko da ba a rubuta ba ya faru saboda ƙarfinsa, shine ma'anan ya riga kaddara. To amma Allah Maɗaukaki ya kaddara cewa ba abin da zai faru din sai abin da aka rubuta. Don haka da zai faru, tun da zai faru din, to yana nan a rubuce din, suna nan tare da kaddara, babu saba kaddara. Wannan lauɗin ta nuna mana ba abin da ya shafi saɓani. Sannan ya kawo wannan kuma hadithin al-Imam Ahmad daga Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, shi ma daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la hama wal ainu haqqun. Babu zancen ham, wato wannan mujiya da mu karanta makon da ya gabata. Ma'ana kar a allaka wani abu, kar ka rataye wani abu da zancen mujiya, dan an ji kukan mujiya a ce wani zai mutu ko kuma wani zai kaza zai kaza ko wani mulki ko makamancin wannan. Sai ce wal ainu haqqun, maganar kambun baka kuma gaskiya ce. Yace wa asdaqu tiyarati alfa'lu, mafi gaskiyar canfi shine alfa'al, shine arashi. Alfa'alu shi ake ce ma arashi. Malamai sun kasa maganar tsiyara. Na so in mana magana dama akan a makon da ya gabata akwai wata juz'iya da mu karasa ba. Na farko, hadisin da muka karanta na at-tiyaratu ma amdaka aw raddaka, hadisin da'ifi ne, na farko kenan. Na biyu, dangane da abin da ya shafi tsiyara, malamai suna kasawa kashi biyu dangane da tasiri. Idan mutum ya kawai jin wani abu yayi dangane da wani labari, wani abin alheri, sai farin ciki, amma ba wannan abin ne ya sa ya yi tafiyar ba, dogaransa da Allah ne ya sa ya yi, amma ya ji daɗi dai, to na shi ake ce ma'arashi. Ka ji wani abu, misali kana fitowa, farkon fitowa ka daga gida, sai ka ji wani ya ce ya faɗi wata kalma, ko zaman lafiya ko alheri ko yau sa'a, sai ka ji daɗi cewa insha Allahu sa'a. To amma ba wannan ne ya sa ka ci gaba da tafiyar ka ba. To wannan suka ce a babin fa'alu yake, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son sa, shi ake ce ma arashi. Ai mun san arashi da Hausa yau. Amma idan har abun shi ya karfafe ka, sai ka ce to tunda na ji kaza, to bari in kintsi in yi tafiyar, ko da ba niyya ma bari in yi saboda wannan. To wannan shine tsiyara, ka canfa wannan maganar. Ko kuma ka ce ka ji wani abu marar kyau, sai ka ce a to na fasa tafiyar tunda har na ji wannan kalmar, ya za a yau fitowa ta zan yi tafiya mai muhimmanci irin wannan, farkon kalmar da na ji ita ce kaza, to gaskiya yau babu. Kamar yadda zaka samu wani in ya fito shagonsa yana lura da waye ya fara zuwa ciniki gunsa, yana budewa in ya ga wani mutumi haka ya zo ko ya zo da wata kalma marar kyau, sai duk gabansa wai ya faɗi, ko ma kila ya rufe shagon ya ce yau ba zai fito ba, ya ce yau ba sa'a tun da dai da irin wannan mutumin na buɗe ban san abin da zai samu ba. To wannan shine haramu, kar kai wannan, wannan camfi ne. Haka nan kuma kada dan ya zo maka da magana mai daɗi shi ma ka ce a to yau akwai sa'a kenan tunda wani ne ya fara zuwa. Kar ka allaka wani sababin da ba sababi ba na haifar da wani abu, to kar ka sa shi idan ba Allah ne ya sa shi ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Wannan shi ake ce macamfin, kuma haramun ne. To Allah ya sauke, Allah ya tsare mu daga waɗannan. Sannan kawo mana kissan nan doguwa ta Sahal ibn Hunayf, cewa babansa ya bashi labari cewa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fita kuma tare da wasu daga cikin sahabbai zuwa Makka. Sai da suka zo wani wuri ana ce masa Shi'bil Harrar a Juhfa. Sai Sahal ibn Hunayf sai zagaya, sai ya wanka, kuma shi jikinsa fari ne sosai, mai kyakkyawan jiki ne, fatarsa mai kyan sura sosai. To akwai wani ana ce masa Amir ibn Rabi'a, akhu bani Adiyin ibn Ka'ab, sai ya gan shi lokacin da yake wankan nan, ya ga saman jikin, ya ga gadon bayansa ko fatar jikinsa. Wa huwa yaghtasilu, lokacin da shi wancan yake wanka. Faqala, Sai ya ce shiwa Amir ibn Rabi'a, Amir ibn Rabi'a sai ya ce, a ma ra'aitu kal yawmi wala jilda mukhabba'a. Yace ban taba ganin rana irin yau ba, ban taba ganin wata fata da aka ɓoye yau na ganta irin wannan ba. Ma'ana ta ba shi sha'awa, kai wannan bawan Allah, Allah ya maka jiki mai kyau. To ashe yana da irin wannan lamari. Falita, sai wani abu marar kyau sai ya sami shi wannan Sahal, shikenan sai gudawa, sai rashin lafiya, sai abubuwa. Fa utiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai aka zo da shi gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, har kamar farfadiya ko makamanci wannan. Faqila lahu, sai aka ce da shi, ya Rasulullah, hal laka fi Sahlin, me za ka yi wa Sahal ga abin da ya same shi? Yace wallahi ma yarfa'u ra'sahu wa la yufiqu. Ma'ana daga jin faɗuwa yayi ya suma, baya daga kansa, kuma har yanzu bai dawo hankalinsa ba tun daga waccan magana da aka faɗa. Kaga ma'ana shi nan ainun da ya same shi na me kamar farfadiya ne, ma'ana su ma yayi saboda wannan abu da ya faru. To shine sai qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, hal tattahimuna fihi min ahad, akwai wanda kuke tuhuma ne? Kaga wannan ya nuna me? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yadda cewa irin wannan abun yakan faru sakamakon wani dan adam in ya kalle shi. Sai ce akwai wanda kuke tuhuma ne wanda shine ya samar da wannan abu, ya haifar da shi? Qalu, sai suka ce, nazara ilaihi Amir ibn Rabi'a, mu dai mun ga Amir ibn Rabi'a ya kalle shi, ya dube shi. Fada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kira Amir ibn Rabi'a, a fataghayyaba alaihi, hankalin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi, ya masa zafi, ya magana da zafi a kansa. Wa qala, har yake cewa, alama yaqtulu ahadukum akahu, dan me ɗayan ku zai kashe dan uwansa? Ma'ana kaga yana nufin idan har mutum ya san yana da irin wannan abu, to dan sai ya kauda kansa daga duk irin abin da zai haifar da waɗannan abubuwa. Amma in mutum bai sani ba fa, la'alla akwai shi, shi bai sani ba, kuma kila daga ganin abun ya tafi, shi ma wancan din ya tafi, bayan ya tafi abun ya samu, kaga mutum ba zai san yana da wannan abu ba. To in dai har mutum ya san abun, shi yasa malamai suka yi shirin abun, in har mutum ya san yana da irin wannan yanayi, to haramun ne ya dubi abin da zai iya jawo masa irin waɗannan al'amura su faru gare shi. To shine halla idza ra'aita ma yu'jibuka barakta, shin me zai hana lokacin da kaga abin da ya baka sha'awa kai masa albarka, ka nemi albarka, kai masa addu'ar cewa Allah ya sa masa albarka? Thumma qala lahu, sai ce da shi, igtasil lahu, je kai masa wanka. Fa ghasala wajhahu wa yadayhi wa mirfaqaihi wa rukbatayhi, sai je wanke hannayensa, a fuskarsa da hannayensa da kuma gwiwar hannunsa da gwiwarsa ta kafa, wa atrafi rijlaihi, da can wato gefen kafafunsa, ƙarshen kafafu, wa dakhilata izarihi, da kuma wato cikin izarinsa, ma'ana cikin kwarjallansa da yake ɗaurawa, wanda ma'ana mai ake cewa kamar zanin da ya ɗaura shi ma daga ciki. Fi qadahin, aka samu ƙwarya, ya wanke waɗannan abubuwa a ciki. Thumma subba dhalika alma'u alaihi, sai aka kira shi Sahl ibn Hunayf, sai aka zuba wannan ruwa a kansa. Fasabbahu rajulun ala ra'sihi wa dhahrihi, sai wani ya zuba masa a kansa da gadon bayansa, min khalfihi, ta baya. Thumma yakfa'u alqadah wara'ahu, sannan kifa ita ƙwaryar, ma'ana ya zuba ƙwaryar gaba ɗaya a gadon bayansa. Bayan an zuba akan da gefen gadon bayansa, kuma aka kwara sauran a gadon bayan, aka aje ƙwaryar. Mun fahimci kissar? Yace fa fa'ala dhalika faraha Sahlun ma'an nasi laysa bihi ba'su. Ana yin wannan, shikenan sai tashi aka tafi tare da shi cikin tafiyar, ba abin da kuma ya sake samun sa. Kaga ashe kenan abin da ya jawo wannan abu shine wannan abin da ya faru. To duk wannan hadisan ya kamata da malamin ya kawo mana su a cikin wannan littafin, to amma da ke littafin sa muktasar ne, ya kawo shi a cikin Ma'arijul Qabul, kuma wannan hadisi ingantacce ne. A malamai suna kafa hujja da shi sosai akan wannan kissa da kuma faruwar irin waɗannan abubuwa. Har yake cewa walahu an Abdullahi bin Amir bin Rabi'a qala in talaqa Amir, ya sake kawo shi ta wata riwaya din, ba sai mun sake bi ba, mu koma cikin littafin mu. Da fatan ana fahimta. To bayan wannan sai ya ce wala ta'thira laha illa bi idnillah, wannan kambun baka ba shi da tasiri sai da izinin Allah. Wa qad fassara ko fussira biha qawluhu azza wa jalla, faɗin Allah madauki da yake cewa wa in yakadu alladhina kafaru La yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra, cewa waɗanda suka kafirta sun yi kusa su kada kai bi absarihim da idanunsu. La yuzliqunaka ay la yusri'unaka, as-sura na sadu da ra'un da ain, ma'ana su kada kai saboda ƙarfin hassadar da take idanunsu. Kafirai kallon da suke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lamma sami'u dhikra, yayin da suke jin zikirin Qur'ani kana karantawa ɗin nan, sun kura maka ido kamar a ce idanunsu zai kada kai saboda hasada da take idanunsu da zafin da suke ji a idansu dangane da kai. Shine fassarar wannan aya din. To malamai sun fassara wannan ayar da cewa la yuzliqunaka nan bi absarihim ana nufin ainu ne, kambun baka ya kusa kama ka daga kafirai. Kun fahimci abin? Wannan shine ce an kathirin min salaf, daga yawa daga mutane da yawa daga cikin magabata da sun fassara wannan aya da wannan ma'ana din. To Allah Maɗaukaki muna roƙonsa ya tsare mu daga tasirin waɗannan al'amura. Allah Maɗaukaki kuma ya sa wanda da yake da irin wannan abu, Allah dakatar da sharrin da ke fitowa a sababin kallonsa ko sha'awarsa, kada ya taɓa al'ummar musulmi. Allah subhanahu ta'ala ya tsare kowa daga wannan, kuma kada wannan irin abu ya sa mutane su ruɗe kuma wajen binciken hanyar da za a yi maganin abun da bai ma faru ba har ka shiga wani abu. Wannan abun da kuka ji shine ke sa mutane suke ta yin layu da guru da me a ɗaura kawai saboda 'ya'yansu kada wani abu ya same su. Wai shi yasa aka fi ɗaura ma yara laya da guru da me a ɗaura da kambu a ta me. Za ga manyan da yawa, kamar da wani ke cewa malaman, amma me yasa ba sa ɗaurawa? Shi da wahala ka ga malami mai ba da laya shi yana da laya. Ban sani ko akwai abin da zai karyata haka. Galibi ba ruwansu da shi. To Allah ya kyauta. Wa alaikum salam wa. To ka jira mu mu gama yau ma insha Allah, sai mu dawo kanka bayan mun gama insha Allah. A mu je abu na gaba, aqsamul ma'asi wa bima za tukaffaru as-sayyi'at. Bismillah.
إلى كم قسم تنقسم المعاصي؟
Ma'asi.
معاصي تنقسم إلى صغائر هي السيئات، وكبائر هي الموبقات. بماذا تكفر السيئات؟ قال الله تعالى: إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما. وقال تعالى: إن الحسنات يذهبن السيئات. فأخبر الله تعالى أن السيئات تكفر باجتناب الكبائر وبفعل الحسنات، وكذلك جاء في الحديث: وأتبع الحسنة السيئة تمحها. وكذلك جاء في الأحاديث الصحيحة أن إسباغ الوضوء على المكاره، ونقل الخطى إلى المساجد، والصلوات الخمس، والجمعة إلى الجمعة، ورمضان إلى رمضان، وقيامه، وقيام ليلة القدر.
نعم، وقيام ليلة القدر.
نعم، وقيام ليلة القدر وصيام عاشوراء وغيرها من الطاعات، أنها كفارات للسيئات والخطايا. وأكثر تلك الأحاديث فيها تقييد ذلك باجتناب الكبائر، وعليه يحمل المطلق منها، فيكون اجتناب الكبائر شرطا في تكفير الصغائر بالحسنات وبدونها.
وبدونها. طيب. To nan mun gama da abin da ya shafi at-ta'aliq, abubuwan da ake ratayawa, su layu, guru da maganar bokaye, gaskata su, taurari, da abin da ya shafi neman roƙon ruwa da taurari da camfi, da kuma abin da ya shafi kambun baka. Za a shiga wani babin daban a babin aƙida, wanda yana cikin babin da malamai suke kira babul asma'i wal ahkam, maganar sunaye da ake amfani da su akan masu aiki da kuma hukunce-hukunce. Mun sha magana akan wannan babi ta ɓangaren kafirci, imani, musulunci, waɗannan kalmomi yaushe ake amfani da su. To akwai kuma wani babin, su zunubai kashe-kashensu, dukkansu daraja su ɗaya ne ko kuwa wasu sun fi wasu muni?
Wasu sun fi wasu sauƙi. Akwai abin da ake ce ma manyan zunubai, akwai ƙanana, ko babu? To akan wannan ne yanzu abin da za mu shige ce aqsamul ma'asi, kashe-kashen saɓan Allah. Harkar saɓan Allah, malamai suna cewa yana da, kamar da suke cewa shine baridul kufri. Shi saɓan Allah, idan mutum yana wasa da shi, to zai iya kai shi zuwa ga sakaci ga sauran abubuwan addini, har ya iya kai shi ga kafirci. Ba aikata saɓan Allah ne kafircin ba, amma in har mutum ya saba da saɓo, ya zama ba cikin masu da'a ga Allah, ya saba da saba wa Ubangiji, kullum ya abin da ya ga dama, yayi wannan yau, yayi wannan, yayi ta intihakin hurumatin lahi, ga Allah ya ce kar ai kaza, yayi ta yi kar ai kaza. Kamar yanzu yadda za ka ga mutane, hankalinmu yana tashi ne kawai idan an ce abu kafirci ne, ko ba haka ba ne? Abubuwa da yawa da za a ce mana haram ne, kawai sai dai a yi shiru, baya hana daga jin abin nan ana tashi ma wani zai je ya aikata. Amma daga an ce kafirci, to shine har mutum zai tsorata, shi ma kuma yana nema ya ji in akwai wani malami da ya ce wannan abun ba kafirci ba ne. Tsakani da Allah haka muke. Wannan duk alama ce wallahi ta zamanin da muka shigo cikinsa na raunin musulunci a zukatan mutane. Sai zama maimakon mutum, yadda zaka ga a da mutane kunya suke ji su in su ɓuya ma su saba wa Allah, mutum kunya zai ji, yana jin kunyar Ubangiji. To yanzu sai ka ga mutum baya jin kunya a cikin gari, a mahaifarsa, an san uwa da uba a unguwarsu, an san bai aure ba, ka gan shi ya riƙe hannun yarinya su tsara unguwa, duk manyan unguwa suna kallon su. Su je kuma su yi abin da an san abin da suka yi, a zo a yi ciki, a gansu sun yawo gun likitoci, a zub da shi, kowa ya sani, ba a tsoro. Namiji da namiji, wannan ya jawo 'ya'yan mutane yana shigar da su lungu, ana luwatsi, an abubuwa ga su nan birjik. Saban Allah ya yi rawu, abin nan ba shi da girma, ba a ganin abin a zuciya. To wannan abin kashe-kashen shine malamai suke cewa shi baridi ne, kamar ɗan aike ne, kuma hanya ce da za ta iya kaiwa mutum zuwa ga kafirci idan mutum yana wasa da shi, har idan ya saba da shi, ya sauƙaƙa shi a zuciya, baya ganin girmansa, har ya kai ga mutum ya je ya aikata abin da yake shine babba, ko ma ya kai ga halatta abin. Kana kaiwa ga halatta ko kaga magana kafirci ta zo. Allah ya kiyashe mu. To aqsamul ma'asi, kashe-kashen saɓon Allah. Wa bima za tukaffaru sayyi'at, saɓon Allah ɗin nan, sayyi'at, miyagun ayyuka, da me ake kankare su? Da haka darasin mu a cikin wannan guda biyu ne, ba za mu iya gama shi a yau ba, za mu dai mu fara. Su saɓon Allah an kasa su zuwa kashi nawa ne? Wannan darasi na farko kenan. Na biyu, waɗanne abubuwa ne suke kankare miyagun laifi? Ma'ana, me za ka aikata a ce ya zama maka kaffara ga abin da ka aikata mummuna? To sai ce ila kam qismin tanqasimul ma'asi, saban Allah yana kasuwa zuwa kashi nawa ne? Yace tanqasimu ila sagha'ira hiya as-sayyi'at wa kaba'ira hiya al-mubiqat. Wannan sunan da ya zaba ya kira su kenan. Wasu malamai sun faɗi wannan. Akwai dama saɓanin da malamai suka yi, wai shin su zunuban ma suna kasuwa zuwa ga wannan saga'ir da kaba'ir din, ko kuwa wannan as-sayyi'at da al-kaba'ir da mubiqat duk ana iya amfani da su ana nufin wasu abubuwan? Wasu malaman sun tafi zuwa ga wannan ra'ayi, amma wasu kasancewar Allah maɗauki ya ambata ƙuru-ƙuru a cikin Alƙur'ani ya ce kaba'ir, kuma ya kira wasu sayyi'at kuma a nassi guda, dole ya zama cewa akwai bambanci tsakanin wancan da wannan. Shi yasa mafi ƙarfin ra'ayi shine da gaske ne a saban Allah ya kasu zuwa kashi biyu, manya-manya da kuma ƙanana. To sai ce bima za tukaffaru sayyi'at, da me kuma ake kankare saban Allah ko miyagun ayyuka? Qala, ya ce qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki yana cewa in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum mudkhalan karima. In har kuka nesanci masu girma daga cikin abubuwan da muka hana ku, a ya nuna me? A cikin abubuwan da aka hana akwai masu girma, akwai wanda ba masu girma ba. Nassin Qur'ani kuru-kuru ke zaka fahimci ayar. In kun nesanci masu girma daga cikin abubuwan da muka hana ku, nukaffir ankum sayyi'atikum, to za mu kankare muku miyagun ayyukanku. Kaga wannan ayar kuru-kuru take cewa akwai kaba'ir, akwai kuma abin da ake ce masayyi'at.
Su kuma waɗannan sayyi'at ɗin su ne saga'ir. Tun daga shi abin da ya faɗa, nukaffir ankum sayyi'atikum. To sai malamai suka fassara sayyi'atikum da cewa abin da ake nufi da shi shine ƙananan zunubai, wato saga'ir. Masu malaman kuma sun ce sayyi'at shi ma suna ne am, da ƙananan da manyan duk za su iya shiga ciki. Na? Sai a yafe gaba ɗaya. Akwai masu wannan ra'ayin cewa ai har manyan laifukan akwai abubuwan da suke kankare su. Zan ambaci wannan in mun gama wannan ayar. Wa nudkhilkum, sannan kuma za mu shigar da ku mudkhalan kariman, wata mashiga ta karimci mai daraja mai kima, wadda za ku samu sauka mai kyau, wato aljanna. Allah sa mu ciki. Wa qala ta'ala, Allah madauki yana cewa kuma innal hasanati yuzhibna sayyi'at, lalle kyawawan ayyuka suna tafi da, shine yuzhibna, suna kwashe su tumbuke a miyagun laifuffuka. Wannan yana da wata kissa na sababin nuzulinsa. Wani daga cikin sahabbai wata rana, mun taɓa zancensa a nan ku, yana tafiya a cikin gari a Madina, kawai ya ga wata mata sai ya rungume ta, ya sumbace ta, ya mata kiss, kiss da ake cewa shine sumbata. Ya tafi kuma ya zauna majalisar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma abin ya dame shi saboda imanin da ke zuciyarsa, ba wanda zai je makale ya shiru ba ne. Abin ya dame shi kuma shine har sai yake tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi fa yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, har ake cewa kai ku dan me kai kama ka faɗi wannan abu? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiru ya ƙyale shi. Sai da aka yi sallah sai ce ina mutumin nan mai tambayan nan? Yace gani. Ka yi sallah tare da mu wannan sallar da muka yi ta farilla? Yace i na yi. Sai ce to je ka, Allah madauki ya saukar da innal hasanati yuzhibna sayyi'ati, wannan sallar da kai ta kankare maka wancan abin da ka zo ka ba da labari cewa kai. To wannan kaga ya nuna mana cewa ashe kyawawan ayyuka suna kankare waɗannan laifuffuka ƙanana. Wannan kuma kada ya sauƙaƙa wasu abubuwa irin wannan. Yawwa, mutum nan idan ka kwatanta da manyan laifuka, misali za a ce maka rungumar mace da sumbatarta ai bai kai yin zina da ita ba, ko zina tana cikin kaba'ir. Wannan kuma kaga da nassin wannan hadisin zai zama daga cikin saga'ir. Amma in ya kai ga an yi wancan babba, to an yi babban kabira. Allah maɗauki ya sauke. Gwargwadon dai kuma a hadisai da suka zo, wasu suna sawa hatta wannan ɗin ma a cikin kaba'ir, taba ko mu'amala da matar da ba ta mutum ba. Amma dai wannan nassin hadisin ya nuna cewa wancan aikin da aka yi, sallah ta farilla, ta kankare wannan aikin da aka yi. Allah ya kyauta mana. Wato addinin da mun yadda da shi yadda ya kamata, ƙofofin rahamar da suke ciki wallahi suna da yawa. To amma mu yanzu sai ka ga wani murna zai ce ashe ma kaza din ba matsala kenan, maimakon ya ji kunya ya ce wannan irin abun ko gaskiya ya kamata mutum ya nisance shi, saboda duk wanda ya bari yayi wannan ƙaramin, to a hankali kuwa in dai har an bashi dama an yi, to za a yi alkawari za a haɗu kuma za a yi babban. Allah maɗauki ya sauke. To sai ce fa akhbarana Allahu ta'ala, Allah Maɗaukaki a nan sai ba mu labari anna sayyi'at, cewa su laifuffuka miyagu wanda ya fasara da cewa su ne mai saga'ir, tukaffaru, ana kankare su bijtinabil kaba'ir. Kun ga a waccan ayar, in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum, in kun nisanci manyan abubuwan da muka hana ku, to za mu kankare muku, ko za mu na'am, za mu kankare muku miyagun ƙananan ayyukanku. Yace wa bi fi'lil hasanati, haka nan kuma ana kankare su da wato da aikata kyawawan ayyuka. Ashe kenan yanzu za mu ce hanyoyi guda biyu ne na kankare zunubai. Dame dame. Na farko, wato nisantar manya-manya. In mutum yana nisanta manya-manya, to wannan nisantar kawai ta isa ta sa ƙananan ma a kankare masa, domin yana jin kunyar Ubangiji ba zai manya ba. Ƙananan da suka fi ƙarfin zuciyarsa ya aikata su, sai a ce to ba komai, tun da dama kana jin kunyar ka aikata waɗancan, sai a kankare maka waɗannan. Haka wannan rahama ce ta Allah. To na biyu, aikata kyawawan ayyuka. Ka aikata aiki mai kyau sai kankare maka wannan, kamar yadda wannan kissar wannan sahabi da kuma wannan aya a innal hasanati yuzhibna sayyi'ati, wannan duk nasin alqur'ani ne. To abin da wasu malaman suka ambata Ko da ke mu kare wannan gefen. Yace wa kadhalika jaa fil hadithi, haka nan ya zo a hadithi, wa atbi as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha, kuma ka biyar da kyakkyawan aiki akan mummuna, wannan kyakkyawan zai shafe mummuna. Shine ma'ana wannan wa atbi, saboda atbi fi'lu amrin ne, alhasana maf'ulun bihi, kuma sannan maf'uli ne ta'adda ila maf'ulai ne. Atbi'is as-sayyi'ata alhasanata, domin dama shi ma ruba'i ne da tabi'a, shi wannan ya ta'adda ila maf'ulin wahid, amma tunda ruba'i ne to ya ta'adda ila maf'ulai ne. Atbi'is sayyi'ata alhasanata, shi yasa guda, wato harufan guda biyu ko kalmomin nan guda biyu suka zama mansubai da fi'ilin atba'a. To shi kuma tamhuha jawabin wannan fi'il amrin ne, shi yasa ya zama shi ma mansubi. Mun gane wannan? Masu dai wanda suka karanta nahwu za su fahimci abin. Yace wa kadhalika jaa fil ahadithi, haka nan ya zo a cikin al ahadith sahiha, ingantattun hadithai, anna isbagh al wudu'i ala al makarihi, cewa isar da alwala, kayi alwala ta cika sosai a lokacin da ake tsananin wahalar yin ko kin yin hakan. Misali lokacin sanyi, ana tsananin sanyi, mutum yayi alwala. Akwai riwayoyi ingantattu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wanke gaɓuɓɓan alwala sau ɗaya. Akwai riwayoyi ingantattu ya wanke sau biyu, akwai riwayoyi ingantattu ya wanke sau uku. Kamalar ita ce kai uku. To idan mutum lokacin sanyi ya zo ya sauri ya yi ɗaiɗai, ya wadatar da shi. To idan ya daure ya yi haƙuri ya kammala, shine isbagul wudu'i alal makarihi, to shi kansa wannan yana kankare masa zunubi. Shine abin nufi. Wa naqlal khuta, da kuma daga takun kafa ilal masajidi, ka taka kafar ka sai ka daga kuma ka sake takawa, ma'ana takun kafafu dai, steps ɗin da zaka ɗauka zuwa masallaci, shi ma wannan yana kankare zunubi. Duk takun da zaka yi ka tafi masallaci da kafarka, an kankare maka zunubi. Ya ƴan uwa, wallahi da muna yin niyya a abubuwan da muke aikatawa, ka yi alwalar daga gida da niyyar hakan ka taho masallaci, duk takun da kai kana ji da sa rai Allah na kankare maka zunubi, da za ka ga cewa muna yawan mu tako da kafa mu taho masallaci ɗin. Allah sa mu dace. Yace wa salawatul khams, da kuma sallolin nan guda biyar. Kaga wannan hadisin da muka karanta ƙarƙashin waccan aya na wannan sahabi ya nuna mana tunda sallar farilla akai, duk sallah da kai ta farilla, da mun yi magariba kuma yanzu za mu yi isha insha Allah. To wannan abin da za mu yi na laifi, kun ga duk aikin alheri muka zauna muna yi, to da mutum ya yi laifi, in aka zo aka yi isha ita kankare masa wannan magaribar da muka yi, ta kankare abin da muka yi kafin wato magariba tsakaninmu da la'asar, abin da muka yi tsakanin azahar da la'asar, yin sallar la'asar ya kankare shi. Kaga sai mutum ya wayi gari ina ma zunuban ne wannan. Kaga shi yasa zai yake da muhimmanci a ce in an nesanci waɗancan manya. To sai yake cewa wal jumu'ata ila al jumu'ati, da juma'a zuwa juma'a, tsakanin juma'a da juma'a an kankare maka ita ma. To kaga an kankare ma sati, to abin da ke tsakanin satin ma min babin aula. Wa ramadana ila Ramadan, da watan Ramadan zuwa wani watan Ramadan din. Wa qiyama layli, shekara guda. Wa qiyama Lailatul Qadr, da kuma tsayuwar Lailatul Qadr, a ce ka sami wannan, ka dace da Lailatul Qadr, to ya shafe maka duk abin da kai a baya. Wa siyamu Ashura, da azumin Ashura, azumin ranar 10 ga wata na shaharul Muharram mai zuwa insha Allah, bayan wannan wata ya kare. To yin azumin sa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta mana a yi shi kamar yadda shi din yayi, ya umarci kuma a yi yawman qablahu aw yawman ba'dahu. Za mu zo mai magana akan sa insha Allah saboda munasabarsa. Wa ghaira hada, makamancin wannan, min ta'ati, na daga ayyukan da'a, annaha kaffaratu lis-sayyi'ati wal khataaya, cewa waɗannan duka suna kankare miyagun laifuffuka da zunubai. Wa aktharu tilka al ahadith, mafi yawan waɗannan hadithai, fiha taqyidu dhalika bi ijtinabil kaba'ir, a cikin su akwai ƙayyade wannan kankare wanda za a yi maka in ka nisanci manya, ma'ana haka hadisan suka zo. Wa alaihi yuhmalu al-mutlaqu minha, don haka wanda duk hadisin da ya zo ba tare da wannan kaidin ba, to sai a fassara shi da wannan kaidin. Shine ra'ayin da malam ya ɗauka. Ma'ana duk hadisin da ya zo, kamar misali man sama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, kaga wannan mutlaq ne, ba a kayyade shi da ma'ajtinabil kaba'ir ba. To sai ce wannan tunda mutlaq ne, wal mutlaqu yuhmalu ala al muqayyad. A ka'idar malamai, in aka samu wani nassi ya kayyade wani abu a wani wuri, sai aka samu wani nassin kuma ya bashi a sake, To sai a fassara wannan sakakken da wancan, sai a ce nan ma wancan din ake nufi. Mun fahimci ma'ana ƙayyadadden ma'ana kenan tana nan akan sai an nisanci manyan zunubai. Sai ya zama kenan fa yakunu ijtinabul kaba'iri shartan fi takfiri saga'iri, sai ya zama kenan nisantar manyan laifuka sharaɗi ne na akan kare maka ƙanana, bil hasanati, wato ta hanyar aikata kyawawa, wa biduniha, ko kuma ma ba da hakan ba. Mun fahimci wannan maganar? Yau to in Allah kai mu mako mai zuwa ma yi magana da nake so in ƙara dangane da wannan da ra'ayin wasu malaman akan da me kuma ake kankare zunubai din insha Allah. Yanzu lokacin ba zai isa ba. Allah madauki ya samu dace. Sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.